Kai, ba za ku ji yadda baba ya yi mata faswi san baɗe baɗe bayan ya yi mai flawless ya jefo man shi domin in mashi brutality. Ba za ku ji.
Cewa wai umirtu, an umarce ni, wai aka ce annabi ya ce an uqatila nasa, in ci gaba da yakar mutane, hatta ya shahadu Allah ilaha illallah, sai in sun shaida cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullahi, annabi kuma ma'aikin Allah ne. Idan suka yi haka, wa yuqimu salata, suka tsaya da sallah, wa yutu zakata, suka ba da zakka, fa iza fa'alu zalika, in suka aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, shikenan wato dukiyarsu da jinanensu sun tsira daga gare ni, illa bi haqqil islam, sai in wani abu suka yi wanda za a yi masa haddi a cikin musulunci, wa hisabuhum ala Allah, hisabin su yana ga Allah. Kenan idan ba su yi imani ba, da dukiyarsu da jininsu ya halatta ga manzon Allah kenan ya ci gaba da yaƙarsu kamar da shi hadisin ya ce. Shine ma'ana umirtu an uqatila nasa. To yanzu ka kalli wannan aya, ita ayan nan kuma abin da ta ce maka la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini. To ina son a gwama wannan aya, a gwama ta tare da wannan hadisin, a ga yadda za su zama ɗaya. A gwama wannan hadisin da wannan aya. Shi hadisi cewa yayi annabi ya ce wai an umarce ni in kashe mutane sai in sun yi imani, in ci gaba da yaƙasu, shine an uqatilan nasu, in ci gaba da yaƙasu har sai sun yi imani. Shi kuma Allah ce a'a, la ikraha fid din, ba tilas cikin addini, kai ne kai mutane wa'azi. Kaga gaba da gaba ne hadisin suka da. To yanzu irin waɗannan hadisai in ba mu hidda su daga cikin al'ummar musulmi ba, yanzu gobe
Sussuka abin da ya ɗauka ba kowa a garin, kuma wallahi tallahi ban taɓa raina shi ba. Irin wannan kilek ɗin nasa da i wanda yake nuna min kwata-kwata cewa Masussuka bai san Qur'ani ba, bai san sirrin Qur'ani ba. Kawai abin da na ɗauka dai gardi ne kawai, yayi karatun sa na allo, ya ɗan samu abin da ya samu na larabci, kawai izo ike wannan dama damar tasa. Amma in ba haka ba, ya za ka ɗauko wannan hadisi da annabi yake cewa umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi zuwa ƙarshen wannan hadisi, ka ce wai a haɗa maka shi da ayar da Allah yake cewa la ikraha fid din? Ya za ka ce a haɗa maka wannan hadisi da wannan ayar? Ai in har ma ta haddi kake so ka yi, sai ka ce a fito maka da ayar da za ta ƙarfafi wannan hadisin a cikin Qur'ani. Da ka sha ruwan ayoyi, amma sai ka ɗauko la ikraha fid din, abin da take magana akai daban, kuma ka ɗauko ta da umirtu an uqatila nasa, ka ce a haɗa maka su. Ka ɗauka ba kowa a garin, kai kai kaɗai ne, baka san da irin mu ba, tijjanawa baka san da irin mu ba. To malam Masussuka, in kana nesa da ni, matso da kunnen ka kaji. La ikraha fid din abin da take magana daban, ba za mu shagalta da shi ba saboda sha'anin TikTok baya ɗaukan abu mai yawa. Amma ayar da suke da munasaba da wannan hadisin a cikin Qur'ani suna nan burjik, su ma abin da yasa ba za mu kawo ba dan sha'ani na TikTok ba zai ɗauka da yawa ba. Amma bari mu baka aya ɗaya da take kwabo da kwabo da wannan hadisin. Shine Allah madaukakin sarki yana cewa faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minina asallahu an yakuffa ba'sal ladzina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Allah ya ce faqatil fi sabilillahi, ya rasulullahi kai yaki dan ɗaukaka addinin Allah, kai yaki inji Allah, dan ɗaukaka me addinin Allah. Sai Allah ya ce la tukallafu illa nafsaka, kar ka ɗora wa kowa, kai kadai aka ɗora wa, ɗora wa kanka, fita ka je kai jihadi ko kai kadai ne. Wa harridil mu'minin, amma ka zabar da mu'minai, ka kwadaitar da su su san amfanin wa harridil mu'minina kenan, ka kwadaitar da mu'minai su ma su fita tare da kai su je su. To da Allah ya ce masa faqatil fi sabilillahi, sai shi kuma annabi ya ce, da Allah ya ce masa kai yaki a tafarkin Allah, sai ya ce to umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni in yaki mutane. Allah ne ya ce kai yaki, shi kuma ya zo ya gaya mana mu al'umma, sai ya ce to an umarce ni in yaki. Kaga wannan ayar da wannan hadisin ai daidai da daidai suke. Can Allah ne ya ce tashi kai yaki, shi kuma ya zo ya gaya mana ya ce to Allah fa ya umarce ni in
Kai, I owe you one baba, jazakallahu khairan baba. Allah ya ƙara ilimi da dukiya mai albarka da 'ya'ya na gari. Baba ya jeho man shi, ya ce finish him. Still dai, Allah ne mahalicci mabuyayi mai girma da ɗaukaka a cikin Ƙur'ani yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wagluz alaihim, jahidil kuffara wal munafiqina wagluz alaihim wa ma'awahum jahannama wa bi'sal masir. Shawara kyauta malam Tafaswi, wannan surkullen naka na bamban bole bamban bole bamban bole ba zai tseratar da kai da komai ba face da na sani da cizon yatsa. Saboda haka ka gudu, ka gudu ko mu ci gaba da yi maka sambaɗe baɗe.